Kaɗan daga cikin shirin Zo Mu Zauna na sati mai zuwa.
Wai yaron nan me yake nufi ne da mu? Ta ya za a ce satin sa ɗaya kenan yaron nan bai dawo ba? Gaskiya na gaji da cin mutuncin da yaron nan yake mana a gidan nan. Na gaji.
Ai kin ga Baraka? Tunda yaron nan rashin mutuncin nasa ya kai rashin mutunci. Ni ina ganin kawai mu rabu da ɗan iska, kawai mu yi abin da ya dace.
Bestie, kina ganin abortion ɗin is an option?
Bestie, I'm scared. Wallahi, I'm worried. I mean, how can I be a mom? This is not me. Wallahi, I'm scared.
Yes, I'm worried about your well-being gaskiya as well. Kawai dai ni dama fa bana goyon bayan fa a yi wannan abortion ɗin. Saboda it's just like killing an innocent child. Kin ga kuma yaron nan ba abin da ya yi. Secondly, kin ga yaron nan ya kamata a bashi dama ya rayu saboda ba shi da wani laifi. Ba mu san wannan yaron me zai zama ba a nan gaba.
A gaskiya ni ba na goyon baya wannan shawarar da kuka yanke ta zubar da cikin Nadiya, cikin matata. Idan har kuka kafe akan wannan maganar ta lallai sai an zubar da wannan ciki, to fa lallai sai dai mu je kotu. Ita kaɗai ce za ta yi mana maganin wannan matsala.
Let me even ask you, Aliyu. Wai su waye iyayen nan naka ne? To bari ka ji in gaya maka. And let me explain to you. Gidanmu lauyoyi ne da alƙalai. Ba za ka mana barazana da kotu ba. Idan kuma kotu kake sha'awa, ga fili ga mai doki. Mu buga magani. Shege ka fasa.
Zo Mu Zauna.